A cikin labaran za a ji cewar gwamnatin tarayya ta yi tur da tafiyar hawainiya da aikin shimfiɗa layin dogo na Fatakwal zuwa Maiduguri ke yi. PDP ta yi watsi da hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Benue ta yi, tare da shirin bin kadi a kotun ɗaukaka ƙara. Cutar mashako ta halaka mutane 10 yayin da aka tabbatar da cewa mutane 91 sun kamu da ita a jihar Jigawa. A ƙetare kuwa, dubin dubatar mutane ne suka gudanar da zanga-zangar ƙin amincewa da cin zarafin da 'yan sanda ke wa al'umma a ƙasar Faransa. Mai saurari, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci. Yau take Lahadi 24 ga watan Satumba na shekarar 2023 miladiya. Kanin labaran kuma aka saurara, yanzu kuwa sai a gyara zama domin jin labaran B da B kamar yadda aka tsara su. Sunana Abdulrahman Balarabe Isa. Ministan sufuri na ƙasa Muhammad Alkali ya yi tir da yadda wani kamfanin ƙasar China ke gudanar da aikin layin dogo na gwamnatin tarayya da ya tashi daga Fatakwal zuwa Maiduguri. Ministan ya bayyana haka ne a ranar Juma'a yayin da ya kai wata ziyarar gani da ido domin ganin yadda aikin ke gudana a yankin Oyigbo na jihar Rivers. Alkali ya nuna rashin gamsuwarsa kan yadda kamfanin na ƙasar China ke amfani da hannu wajen shirya layin dogon maimakon amfani da sabbin dabaru na zamani. Daga nan ne kuma ya nuna damuwarsa kan yadda aikin ke ci gaba da yin tafiyar wahainiya. Idan muka koma fagen siyasa kuwa, jam'iyyar PDP reshen jihar Benue ta yi watsi da hukuncin da kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamnan jihar Benue ta yanke, inda ta tabbatar da nasarar gwamna Hyacinth Alia a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar. Tana mai cewa za ta garzaya kotun ɗaukaka ƙara domin bin haƙƙinta. Da cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaranta Benga Luton ya fitar a daren jiya, jam'iyyar ta ce nazarin da lauyoyinta suka yi ya tabbatar da cewa ba a yi adalci ba yayin yanke wani hukunci. Wannan martani na zuwa ne watanni bayan kotun sauraron kararrakin zaɓe da jihar ta tabbatar da nasarar Alias a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris na shekarar 2023. Jam'iyyar ta kuma kara da cewa ba a bi shimfiɗaɗɗun ƙa'idoji na shari'a ba wajen da ta gindaya kenan wajen yanke wannan hukunci. A nan Kano kuwa, makarantar Islamiyya ta Nurul Umma da ke Suleiman Crescent a unguwar Nasarawa GRA da Maririya, karamar hukumar Kumbotso, ta ce ta bijiro da sabbin tsare-tsare da zai haɓaka makarantar daidai da zamani da nufin samar da ingantaccen ilimi ga yara masu tasowa. Da take jawabi yayin walimar saukar karatun Alkur'ani mai girma karo na 12, mamallakiyar makarantar Nurul Umma Hajiya Kaltumi Abubakar Audu Bako ta ce makarantar ta yaye ɗalibai da suka ci gaba da karatun addini a manyan makarantun ƙasashen waje saboda ƙwararru da makarantar ke da su. Hajiya Kaltumi ta ja hankalin iyaye da su ci gaba da baiwa yaran su ilimin addini domin samun al'umma ta gari.
Abinda nake so na ja hankalin iyaye shine ita Islamiyya mutane da yawa ba sa ɗaukanta da daraja kamar yadda ake ɗaukan makarantar boko. To gaskiya duk iyayen da ba sa bawa Islamiyya daraja, to gaskiya za a yi da na sani. Dan duk abin da ɗanka yake ya karanta a boko, in ba yi da abin nan foundation na Islam, an yi asara kenan. Shine nake kira ga iyaye su jajirce, su nuna cewa Islam banda shi ba magana, duniya da lahira ne. Wancan kuwa lahira, wancan na boko kuma duniya ne kawai. Saboda haka kuma duk wanda yake da ɗa a nan dai ya riga ya san wace ce Nurul Umma Islamiyya. Muna da ita a nan Suleiman Crescent, muna da ita a Ɗan Ladi na Sidi.
Shugaban makarantar Zakariya Abubakar ya buƙaci iyaye da su ci gaba da baiwa yara tarbiyya mai kyau ta hanyar sanya su a makarantar Islamiyya.
Wannan shine karo na 12 da wannan makaranta mai albarka ta Nurul Umma Islamiyya ta yaye ɗalibai, kuma a wannan karan mun yaye ɗalibai guda 13 ne. Gaskiya ne, da wata ɓangaren iyaye dama ai falala da kima da daraja Alkur'ani tana zuciyar kowane musulmi. Illa iyaka mu sake dagewa wajen ɗora 'ya'yanmu akan wato wannan gwadabe, wannan tafarki na Alkur'ani mai girma, domin tafarki ne da zai gyara 'ya'yanmu, ya ɗora su akan tafarki madaidaici, ya ba su kyakkyawar tarbiyya da kuma wato daɗin rayuwa kuma a rayuwarsu baki ɗaya.
Wasu daga cikin ɗaliban makarantar ta Nurul Umma su nuna farin cikin su na samun damar da sauke karatun Alkur'ani mai girma.
Sunana Islaha Ahmad Usman. Gaskiya ina farin ciki da wannan saukar da muke, saboda kullum a addu'a ta Allah ya sa mu sauka kuma mu yi amfani da Kur'ani da kuma sauran littattafan na addini da muka karanta. Gaskiya ina yi wa iyayena godiya da suka kawo ni Islami.
Sunana Salu Tanko a kasa. To gaskiya na yi matuƙar farin ciki saboda abu ne wanda ba kowa ne yake iya samun dama da zai yi ba, kuma mun gode wa Allah da ya samu ya ba mu damar da muka sauke Alkur'ani a wannan makaranta ta Nurul Umma Islamiyya. Muna ƙara gode wa Allah da ya ba mu wannan dama, sannan kuma muna gode wa malamai da suka yi ƙoƙari da mu garin mun cimma wannan buri namu.
Da fatan Allah ya ba da ilimi mai amfani. A nan kuwa, kimanin wata guda kenan tun bayan da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya amince da kashe naira miliyan 700 domin biyan kuɗaɗe na makarantar ɗaliban 'yan asalin jihar Kano da ke karatu a Jami'ar Bayero da kuma sauran makarantu. Sai dai har yanzu kuɗin bai isa asusun jami'ar ba. Wannan abin alkhairi ya zama abin damuwa a yanzu haka, la'akari da cewa wa'adin da aka ɗibar wa ɗaliban domin biyan kuɗaɗen makarantar tasu na dab da cika. Akan wannan ne wakilinmu Victor Christopher ya garzaya domin jin ra'ayoyin ɗaliban tare da buƙatar da ke da akwai wajen tabbatar da cewa an biya kuɗaɗen akan kari, wanda zai ba ɗaliban damar ci gaba da karatunsu. Ya kuma fassarar rahoton nasa daga bakin Kamaluddin Muhammad.
Ismaila Rulwan ɗan asalin Kano ne, yana aji uku a Jami'ar Bayero fannin zana taswirar gine-gine. Wakilinmu ya iske shi zaune jikin sakatariyar ƙungiyar ɗalibai cikin damuwa. Damuwarsa ita ce rashin biyan kuɗin makaranta, gashi kuma ana dab da rufewa. Ya ce yanzu baya ma fahimtar me ake koyar da su.
Gaskiya har yanzu ban biya ba. Gaskiya yanayin da ake ciki, duk wuraren da dan ake dan aikin kwadagon shi ma wani ba samuwa yake yi ba. Da gaskiya ban ji cewa gwamnatin za ta biya ba, ba na jin zan iya dawo makaranta. Ina kira gwamnati da ta taimaka ta gama tantance mutanen da za ta biya wa domin a biya mutane su samu kwanciyar hankali da za su koma makaranta.
Ita ma ɗaliba sashin kimiyyar tattara bayanan ɗakin karatu Zainab Amir ta fara shakku ko za ta iya ci gaba da karatu.
Gaskiya ban biya kuɗin makaranta ba saboda har yanzu kuɗi na is not complete. Kuma gaskiya iyayen abin ya gagare su. Muna so mu roƙi gwamnati dan Allah su taimaka, su taimake mu. Ba ma so mu zama drop out a makaranta.
Waɗannan ɗalibai na daga cikin ɗalibai guda 7,000 'yan asalin jihar Kano da ke dakon gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya cika musu alkawarin da ya ɗauka na fitar da naira miliyan 700 domin biya musu kuɗin makaranta, wanda za a rufe a ranar 30 ga watan Satumbar nan. Takwarorinsu waɗanda ba 'yan jihar Kano ba na cikin tashin hankali. Stephanie Simon na ɗaya daga cikin ire-irensu. Ɗalibar da ke ɗaukan nauyin kanta, gashi kuma tana fama da ciwon ƙoda wanda ke ci mata kusan naira 60,000 a kowanne wata. Ta ce abu ne mai wuya ta iya biyan kuɗin.
Ina fama da ciwon koda, kuma a kowane lokaci ni nake biyan kuɗaɗen magunguna na. Akalla a wata ina kashe 60,000, shi yasa ban samu na yi rajista ɗita ba. Don Allah ku taimaka min da kuɗin rajista saboda in ci gaba da treating ɗin kaina a asibiti.
Wasu daga cikin irinta na fara tunanin jingine karatun sakamakon taɓarɓarewar tattalin arziki da ake fuskanta a yanzu.
Mun girgiza sosai, mun kaɗu, hankalin mu ya tashi da jin cewa an yi mana wannan ƙari, wanda da yawan mu a yanzu, ni na san ɗalibai da yawa wanda suke maganar jingina karatunsu sai baba ta gani.
Even attending lectures.
Hatta a lokacin da muke ɗaukan darasi, ba ma iya mai da hankali a cikin aji saboda tunaninmu bai wuce ya za a yi mu biya kuɗi kafin a rufe portal ɗin yin rijista ba. Kamar 'yan asalin jiha, gwamnati ta ce za ta biya musu, abu ne mai kyau. Za mu yi matuƙar jin daɗi idan gwamnati ta duba namu lamarin.
So consider the non-indigenes.
Hakan na faruwa ne saboda jami'o'in gwamnatin tarayya da na jihohi sun ƙara kuɗaɗen makaranta da kashi 300 bisa la'akari da hauhawar farashin kayayyaki da sauran abubuwan da suka shafi tattalin arziki. A cewar rahoton UNESCO, kimanin ɗalibai miliyan 20 ne ba sa zuwa makaranta a Najeriya. Bayanan da muka tattara ya nuna cewa Jami'ar Bayero na da ɗalibai 46,000, kuma kusan kashi 30 cikin waɗannan ɗaliban ba su iya biyan kuɗin rijistar ba. Da alama wannan kaso 30 ɗin za su iya shiga cikin ƙididdigar waɗanda ba sa zuwa makaranta idan har ba a ɗauki matakin gaggawa ba. Da yake tsokaci, shugaban ma'aikatan shugaban ƙungiyar ɗalibai ta BUK Muhammad Sa'id Abubakar ya yi kira ga gwamnatin jihar Kano da masu hannu da shuni da su kawo musu ɗauki.
Akwai ɗaliban da su har yanzu gwamnatocinsu ma ƙala ba su ce ba akan wannan issue. So kira na gaskiya akan gwamnati da kuma sauran 'yan uwanmu masu hannu da shuni su yi tunani mai kyau, su fitar da wani zaure da za su yi amfani da shi domin ganin an tallafawa waɗannan ɗalibai waɗanda su ma suka kasance ɗaliban wannan jami'a ba 'yan asalin Kano ba.
Da yake mayar da martani, mai magana da yawun jami'ar ta Bayero, Lamara Garba, ya ce kamar yadda aka buƙata, sun miƙa jerin sunayen ɗaliban jihar Kano da ta Jigawa wanda har ya zuwa wannan lokaci ba su iya biyan kuɗin makarantar ba ga gwamnatocin jihohinsu domin ɗaukar matakin da ya dace cikin gaggawa.
Sama da kashi 70 na yawan ɗaliban jami'ar sun biya. Akwai ɗalibai daga jihar Jigawa, akwai ɗalibai daga jihar Kano wanda duka gwamnatocinsu sun yi alkawarin za su biya musu. Shi kwamishinan ilimi mai zurfi ya zo ya kuma ƙara tabbatarwa da cewa suna nan ana tantance ɗaliban ne kawai su saki kuɗin.
A nasa ɓangaren, sakataren zattaswa na hukumar bayar da tallafin karatu ta jihar Kano, Kabiru Getsa Haruna, ya ce an amince da sakin kuɗin rijistar, inda ya buƙaci ɗaliban da su ƙara haƙuri.
Duk wani ɗalibi ko ɗaliba a Jami'ar Bayero ta Kano kuma bai biya kuɗin registration ba, ya sha kuruminsa, babu wani haufi, babu wata matsala. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Gwamna Abba Kabir Yusuf ta biya masa wannan kuɗi.
A yayin da ɗaliban ke ci gaba da haƙurin jira, duk wani jinkiri na iya shafan tunani da karatunsu, don haka akwai buƙatar a yi abin da ya dace cikin gaggawa.
To, an gaida Kamaluddin Muhammad da fassarar wannan rahoto. Idan muka bar nan jihar Kano kuwa, ma'aikatar lafiya ta jihar Jigawa ta tabbatar da ɓullar cutar mashako wacce aka fi sani da diphtheria, inda akalla mutane tara suka rasa rayukansu. A daidai lokacin da ake zargin ƙarin wasu mutane guda 91 ne suke ɗauke da cutar a faɗin jihar. Babban sakatare na ma'aikatar ta harkokin kiwon lafiya, Dr. Salisu Ma'azu, ne ya tabbatar da hakan yayin da yake ganawa da manema labarai a Dutse, babban birnin jihar. Ya kuma yi bayanin cewa an sami ƙarin waɗanda ake zargi sun kamu da cutar a garuruwan Kazaure da Jahun. Yana mai karawa da cewa tuni aka aiki da samfurinsu zuwa babban birnin tarayyar Abuja domin gudanar da gwaji a kansu. A rahotanni da ke da jibi da tsaro kuwa, duk da sanarwar da rundunar 'yan sandan jihar Rivers ta bayar na soke shirin gudanar da zanga-zanga akan mutuwar mawaƙin nan Mohbad, al'umma sun cika titunan garin domin gudanar da zanga-zangar. Da yake magana da manema labarai, guda daga cikin waɗanda suka shirya zanga-zangar, Shehun Bamishola, ya bayyana matakin nasa a matsayin mataki na shugaban 'yan sandan a matsayin abin da bai dace ba, kasancewar sun bi dukkanin ka'idojin da ya dace. Labaran na zo muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo akan mita 93.1 a zangon FM.
A madadin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Abubakar na uku CFR MNI, na farin cikin gayyatar daukacin al'ummar musulmi zuwa taron buɗe babban masallacin Juma'a na Gaya a masarautar Gaya da ke jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin mai martaba Sarkin Gaya Alhaji Ali Ibrahim Abdulkadir Gaya. Babban bako na musamman mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa kulawar mai masaukin baki Ahmed T Abdullahi, shugaban karamar hukumar Gaya, wanda za a gudanar a ranar Juma'a 29 ga watan Satumbar shekarar 2023, wanda ya daidai da 14 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar halitta na da shekara 1445, da misalin ƙarfe 11 na safe a masallacin Juma'a da ke masarautar Gaya. Allah Ubangiji ya bada ikon halarta, amin summa amin.
Oyoyo da dattijan kirki Gawuna da Garo na matasan Kano kwata. Honorable Inuwa Zangina ɗan gada ke cewa Allah ya yi da ya gari ya waye. Nasarar Gawuna da Garo ta tabbata a Kano. Shi kenan, babu sauran hamburin hayamu. Rayuka da dukiyoyin al'ummar Kanawan Dabo ta kuɓuta daga hannun 'yan cika take. Gawuna da Garo kainuwa ce da shan Allah. Farfajiyar wanzar da adalci, ayyukan raye ƙasa, gina ɗan adam, bunƙasa kasuwancin Kano, babu rusau da ruguzau. Saƙon taya murna na nasarar da aka samu a kotu ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Prince Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki da kafatanin al'ummar Kanawan Dabo.
Wannan saƙon taya murnar samun nasara a kotun ne ta Gawuna da Garo daga shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomin Kano ta Arewa kuma shugaban ƙaramar hukumar Bagwai, Honorable Inuwa Zangina Ɗangaɗa.
Labaran ake saurara game da rahotanni kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo, ƙarfe 6:15 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da ƙasar Chadi. Daidai kenan da 5:15 agogon GMT da Ghana. Yanzu kuwa sai ƙasashen ƙetare. Dabin dubatar 'yan ƙasar Faransa ne suka gudanar da zanga-zanga a jiya domin nuna ɓacin ransu akan yadda 'yan sanda ke ci gaba da cin zarafin talakawa a faɗin ƙasar. Zanga-zangar na zuwa ne kimanin watanni 3 bayan da wani jami'in ɗan sanda ya harbe wani matashi har lahira, al'amarin da ya haifar da cunkoson ababen hawa na tsawon lokaci a birnin Farisa. Masu zanga-zangar sun nuna rashin amincewarsu ga sashe na 435 na dokokin cikin gida na jihar, wacce ta ba 'yan sanda damar yin harbi a duk lokacin da wanda ake zargi da aikata wani laifi ya yi turjiya. Ƙungiyoyin kwadago na ƙasar sun yi zargin akalla mutane guda 80,000 ne suka halarci zanga-zangar da aka gudanar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnatin jihar Lagos ta gargaɗi 'yan kasuwa da ke gudanar da harkokin kasuwancin su ba bisa ka'ida ba a babban titin Badagry da kada su kuskura su koma wajen, yana mai cewa hakan ka iya sawa su tafka babbar asara. Gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu ne ya sanar da hakan yayin wani gangamin korar mutanen da ke kasuwanci ba bisa ka'ida ba a yankin. Gwamnan ya kara da cewa tuni gwamnatin ta sa ta kori mutane da dama a wannan waje. Gwamnan ya ba wanda ya samu ganawa ido da ido da waɗanda al'amarin ya shafa, ya ba da tabbacin cewa za a kammala aikin titin ba tare da wani ɓata lokaci ba.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ta Manchester City ta ba da tazarar maki 5 a saman teburin gasar Premier ƙasar Ingila bayan da ta doke Nottingham Forest da ci 2-0. Da kuwa Manchester United ta koma cikin nasara bayan da ta samu galaba akan ƙungiyar ƙwallon ta Burnley da ci 1 tak mai ban haushi. Ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin Pep Guardiola ta buga wasanni a gida guda 20 ba tare da an samu galaba akan ta ba. To gaba ɗaya da haka labarin namu ya zo ƙarshe, sai dai kafin mu yi sallama da ku ga mabecin muhimman kanunsu da aka saurara tun da fari. An ji cewa gwamnatin tarayya ta yi tir da tafiyar hawainiya da aikin shimfiɗa layin dogo na Fatakwal zuwa Maiduguri ke yi. PDP ta yi watsi da hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamna na jihar Benue. Cutar mashaƙo ta halaka mutane 10 yayin da aka tabbatar da cewa mutane guda 91 sun kamu da cutar a faɗin jihar Jigawa. A ƙetare kuwa, dubin dubatar mutane ne suka gudanar da zanga-zangar kin amincewa da cin zarafin da 'yan sanda ke yi wa al'umma a ƙasar Faransa. Mai kaza aljihu baya jimirin as. Mai kaza aljihu baya jimirin askar magana ta mu kenan a daidai wannan lokaci. Yanzu kuwa madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo akan mita 93.1 a zangon FM. Kamaldini Muhammad shine wanda ya sarrafa na'ura domin ganin cewa labarin ya zo gare ku. Ni Abdulrahman Balarabe Isa nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.